الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. 'Yan uwana musulmi, assalamu alaikum warahmatullah. Saboda wani uzuri, wata larura, malam bai samu daman gabatar da wannan huɗuba da sallah ta Juma'a kamar yadda aka saba ba, yana gona. Kuma ya ga kafin ya taso ya zo lokaci zai ƙure, shi ne bugon waya kan cewa mu ci gaba mu yi sallah. Saboda haka yau huɗubar tamu za ta zama takaitacciya, insha Allah, kuma muna fatan cewa Allah zai dawo da shi gida lafiya. Muna fata kuma sauran malamai, limamai da malamai za su yi koyi da abin da malam yake yi na dogaro da kai. Domin za ka samu wasu da yawa sun fi son su dogara a kan raraka da, to, mu bar sauran dai. Kusa hanyoyin da suke bi na neman rayuwa. Alhali bai kamata, tunda annabawa ma da kansu sun yi sana'a. Don annabawa Allah sun yi sana'a, ba wanda ya zauna haka kawai yana jiran a kawo mishi ko ya je raraka ko ya je wani waje yana maula ko wani abu, babu daga cikin annabawa gaba ɗaya. Duk sun dogara a kansu. Kuma babu wata da'awa wadda za ta yi nasara in ba mai yin ta ya dogara a kansa ba. Babu. Shi yasa za ku ga cewa da yawa daga cikin masu ikirarin da'awa da kira zuwa ga sunna suna tsoron faɗan gaskiya. Dalili kuwa shine ba sa dogaro da kansu. Suna dogaro a kan abin da yake hannun shugabanni da 'yan siyasa da masu arziki da masu kuɗi. To matuƙar mutum ya dogara kan haka, gidansa ma wani ne zai gina masa, masallacinsa ma wani ne zai gina masa, to ta yaya zai faɗi gaskiya? Ai ba zai yi ba. Don in zai faɗi gaskiya, zai faɗi wani aibin da wannan mutumin yake yi, ta kuma shi kuma bai so ya faɗi aibinsa ba. Dole ya faɗi aibin daga cikin abubuwan da suke, domin yawancin waɗanda suke kan sha'anin siyasan nan, da sha'anin mulki, da sha'anin ci gaban kasuwanci, wanda suka girma sosai a ciki, za ka samu cewa su suka fi aikata yawancin laifukan da mutane suke fama da su na zalunci da makamantansu. To haka kuma duk mutumin da baya, duk malamin da baya wa'azi akan zalunci, to wannan ba malami ba ne. Kuma da'awarsa ba ta yi tasiri ba. Saboda haka muna fatan cewa waɗanda suke kan wannan mummunan hanya ta dogaro kan wasu, ta maula wajen samun abin da su ci yau da kullum da su da iyalansu, su bari, su dawo su dogara ga Allah. Su dawo su dogara ga Allah. Allah shine zai ciyar da su, shine zai shayar da su. Kuma ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya san masa. Saboda haka maudu'in mu na wannan rana bata wuce abin da kullum wannan da'awan take tafiya a kai ba. Ginshiƙin wannan da'awan shine mai tauhidi. Jiya waɗanda suka zo karatu kila sun ji hadisi ko hadisai guda biyu da za mu ce da aka karanta. Ɗaya wadda Abu Huraira ya ruwaito, wadda yake cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji ya samu Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Manzo Allah ya bashi takalmansa guda biyu, ya ce riƙe, ya fita daga, don Manzo Allah yana cikin wata gona, ya je same shi. Bayan ya same shi, sai Manzo Allah ya cire takalmansa guda biyu ya bashi, ya ce ka fita, duk wanda ka same shi a waje, wanda ka fara samu ya yi imani cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ya yi wannan imanin kuma a cikin zuciyarsa ya yi yaƙini, ya ce to kai masa albishir aljanna. Shine sai lokacin da Abu Huraira ya fita waje, yana Farkon wanda ya fara gamuwa da shi waye? Sai na Umar bin Al-Khattab. Da ya gamu da shi, sai na Umar ya tambaye shi ya ya gan shi da takalma a hannunsa. Sai ce ai ga abin da manzo Allah ya ce masa, ya ce duk wanda ya ce fito, duk wanda ya gamu da shi yana imani da cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ya yaƙini a cikin zuciyarsa haka ɗin, to a yi masa albishir da aljanna. Umar saboda girman wannan magana sai da ya tunkuɗi Abu Huraira da ƙirjinsa har ya faɗi. Ya ce mu je. Ya koma wajen manzo Allah, koma wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya faɗa Abu Huraira, ya ce manzo Allah ya ce eh, ya faɗa masa haka. Shine sai na Umar ya ce masa a shi yana ganin a ra'ayinsa bai kamata a ji a faɗa mutane haka ba a yanzu. Saboda me? Idan an faɗa mutane za su daina yin aiki sauran ayyuka na addinin musulunci. Za su yi sako-sako su dogara kan cewa tunda sun yi imani cewa la ilaha illallah shikenan, ba su yi sallah ba, ba su yi azumi ba, ba su yi zakka ba, ba su yi hajji ba, ba su sada zumunci ba, duk waɗannan ayyuka na addini za su yi musu rikon sa na kashi. Sai manzo Allah sai ya ce gaskiya ne, ya yarda da wannan. Haka nan kuma a cikin karatun jiya da an kawo hadisin da shi ma yake magana kamar wannan, wanda yake cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke tafiya kan jaki, manzo Allah ya goyi Mu'az bin Jabal akan jaki a bayansa suna tafiya. Daga cikin abubuwan da ya ga masa, ya ce masa kai Mu'azu, ya amsa masa sau uku, sai ya ce to kasancewa duk wanda ya imani da cewa ba abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni manzonsa ne, to zai shiga aljanna. Shi ce sai Mu'azu ya ce ah to yanzu bari in je ne wa al'umma albishir cewa tun da ga mu'minai da yawa musulmai, ne musu albishir cewa za su shiga aljanna, duk wanda ya imani da Allah kuma ya yi ƙini a cikin zuciyarsa zai shiga aljanna. Sai manzo Allah sai ya ce masa a'a, kar ka yi, saboda idan ka je ka faɗa musu haka za su yi sako-sako da addinin su ƙin sauran ayyuka na ibada, sallah da azumi da zakka da hajji da makamantansu. Mu'adh bin Jabal bai faɗi wannan magana ba sai da ya zo kusan ƙarshen rayuwarsa. Ya ga bai dace ya mutu da wani saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da mutane sun sani ba. Shine sai isar. Wannan duka yana mana muhimmancin kalmar la ilaha illallah. To amma ita wannan kalmar la ilaha illallah mutane da yawa suna faɗanta a baki ba su san ma ma'anarta ba, kuma ba su san sharuɗanta ba. Domin ba faɗa kawai a baki shine ka imani ba, don munafukai ma suna cewa la ilaha illallah, amma kuma babu imani a zuciyarsu, ba su yi yaƙini da shi ba, sai suka zama munafukai. Haka wanda bai san ma'anarta ba yana faɗa ne kawai. Me rashin sanin ma'anarta? Yanzu kamar da yawa daga cikin sufaye da ƴan shi'a da sauran batattun mutane ƴan gargajiya da makamantansu, za ka samu cewa suna faɗan kalmar la ilaha kullum cikin sallansu ne, a cikin karatunsu ne, da dai wurare wa'azinsu ne da makamantansu, amma ba san ma'anarta ba. Ba san ma'anarta ba, kuma ba san sharuɗan da ta ƙunsa ba. Domin in ba ka cika sharuɗan la ilaha illallah ba, da kai ake magana wani wajen albishir na aljanna. Ana magana da wanda ya fahimce ta, ya san sharuɗanta, kuma ya yi aiki da sharuɗanta. Da wannan ake, da waɗannan ake magana. To me ma'anar kalmar la ilaha illallah? Ita la ilaha illallah, idan ka ce la ilaha illallah, da farkon fari sai mutum ya kafurcewa komai da komai. Wato ba zai bauta kowa ba, ba zai bauta komai ba. Shine la ilaha. Al'ilah ma'anansa abun bauta. Al'ilahu abun bauta. La ilaha ba abun bauta. Wato ba za ka sarrafa kowane irin nau'i na bauta ba. Sallah ne, azumi ne, bakace ne, yanka ne, kowane irin rantsuwa ne, neman agaji ne, neman taimako ne, neman Wani arziki ne, duk neman lafiya ne, ba za ka nema daga gujin kowa ba. Duk wani nau'o'i ne na ibada. Duk wani nau'in ibada ba ka sarrafa shi ga kowa ba sai Allah shi kaɗai, shine illallah. Ba abun bautawa, ba wanda ake sarrafa masa komai na nau'o'in ibada sai Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai. To haka wanda zai ce la ilaha illallah sannan kuma ya tashi ya je wajen boka, bai fahimci kalmar la ilaha illallah. Wanda zai ce la ilaha illallah sannan kuma in ya zo faɗuwa ya kira wani ba Allah ba, ya nemi agajin wani ba Allah ba, wannan bai fahimci kalmar la ilaha illallah. Wanda zai ce la ilaha illallah amma ya je kabari wajen matacce yana roƙon shi, wannan bai fahimci kalmar la ilaha illallah. Ina faɗanta ne kawai baki, bai ma fahimci ma'anarta ba. Domin ka ce la, ka kafirce komai, komai ka kafirce masa. Shi al'ilah abun bauta, la ilaha ba abun bauta, illallah sai Allah madaukin sarki shi kaɗai. Wannan abu shine farkon abin da ya kamata ka fahimta, ka samu kana da ilimin ma'anarta. Shine ma inda Allah ke cewa ilam annahu la ilaha illallah, ka sani ka nemi ilimin cewa babu wani abun bautawa da gaskiya sai Allah. Babu wani abun bautawa da gaskiya sai Allah. To shine ɗin wanda ya wannan ilimin, ya yaƙinin, kuma ya yi inkiyari ga wannan ɗin, sannan ba shakku cikin imaninsa, ba ya faɗa yana shakku ba, to shine wanda manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qala la ilaha illallah mukhlisan dakhala aljanna. Duk wanda ya ce la ilaha illallah yana da mai ikhlasi, wato yana tsarkake duk wani nau'i na ibada sai ga Allah shi kadai, to wannan zai shiga aljanna. Amma fa wanda bai da wani ikhlasin, bai da wani yaƙinin, bai da wani ilimin, baya inkiyadi ga abubuwan da la ilaha illallah ta kunsa na da'a wa Allah da manzansa, na kada mutum ya wuce Allah da manzansa wajen shar'anta wani abu, yana tsayawa ne kan abin da Allah da manzansa, qala Allahu qala Rasul kawai. To irin waɗannan su ne manzala sallallahu ke cewa duk wanda ya imani, duk wanda ya ce la ilaha illallah kuma ya yarda da shi, yana da ikhlasi a cikin zuciyarsa, zai shiga aljanna. A shi tauhidi, wannan kalma la ilaha illallah, dukkan annabawa tun daga annabi Nuhu har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ce kalmar da aka zo da annabawa suka zo da ita su zo su kiran mutane zuwa gare ta. Dukkan annabawa, kowane annabi an kira shi ne kan cewa ya zo ya kira mutane zuwa ga bautawa Allah shi kaɗai. Sai wannan ya tabbata ya zauna cikin zukatan mutane tukuna ake maganan waɗansu abubuwa na ibada. Domin wannan shine ginshiki, wannan shine tushe, wannan shine foundation. Matuƙar babu shi, to sauran ayyukan ibada babu. Ko ka yi sallah, ko ka yi azumi, ko ka yi zakka, ko ka yi hajji, matuƙar baka cika sharuɗan la ilaha illallah, baka san ma'anarta ba, baka da ikhlasi a kanta, kana shakku a kanta, kana da jahilcinta, kuma kana aikata waɗansu abubuwa wanda suka saba mata, to wannan kalmar ba ta maka amfani wurin lahira. Kalmar tana da amfani ne ga wanda duk ya cika waɗannan sharuɗa waɗanda malaman tauhidi suka kawo a cikin littattafansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar sauran annabawa da ya zo, yawancin lokacinsa, yawancin zamanin da ya yi na da'awa, yawancinsa ya mai da hankali ne kan tauhidi, kan fahimtar da mutane wannan kalmar la ilaha illallah. Su Larabawan Ƙuraishawa na Makka, kafiran Makka sun fahimci wannan kalmar. Shi sa wannan suka ƙi bauta, suka ƙi bi manzo Allah, suka ƙi yarda da shi. Saboda sun fahimci cewa da zarar fa sun ce la ilaha illallah, duk gumakan nan nasu gaba ɗaya su bar su, za su rabu da su. Su kuma suna ganin ba su iya rabuwa da waɗannan gumaka ba, waɗanda suka tashi suka ga iyayensu suna bautawa, ba su iya rabuwa da su ba. Shi yasa da suka fahimci wannan, suka ƙi musulunta, suka ƙi yarda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ba sa son su bar abin da iyayensu suke kai. Ba sa so. Sai suka ƙi yarda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai shekara 13 duka duka zamanin da manzon Allah ya yi a duniya na da'awa shine shekara 23. Shekara 23. Shekara 23, 13 daga ciki, kun ga fiye da rabi zamaninsa kenan. 13 daga cikinsu gaba ɗaya akan tauhidi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da'awa. Yana fahimtar da mutane, yana kiran mutane zuwa ga bauta Allah shi kaɗai, su daina bauta kowa, su daina kiran kowa, su daina roƙon kowa. Ba a samun arziki, ba a neman agaji, ba a neman taimako, ba a neman lafiya sai wajen wa Allah shi kaɗai. Duk abin da manzo Allah ya ta yi kenan shekara 13 saboda muhimmancin tauhidi. Shekara 13 manzo Allah ya yi, sauran shekara 10 ne aka koyar da sauran ayyuka na ibada, su sallah, su azumi, su zakka, su hajji, sada zumunci da sauran hukuncen-hukuncen musulunci gaba ɗaya cikin shekara 10 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tauhidi shi kaɗai shekara 13. Shi aka aiko annabawa a kai, shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da muhimmanci a kai. Shi yasa duk mai da'awa wajibi ne a kansa in yana so ya ɗauki manhaji na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya mai da hankali fiye yawancin hankalinsa, yawancin karatuttukansa, yawancin wa'azinsa, yawancin da'awarsa, ya mai da ita kan tauhidi. Mutane su fahimci waye Allah, me ma'anan la ilaha illallah, me sharuɗanta, me ka'idojinta, in mutum ya faɗe ta me ya kamata ya yi a rayuwarsa. Duk wannan dole ne malamai su tashi, masu karantarwa na gaskiya, su sanar da mutane, domin mutane da yawa suna mutuwa akan shirka, alhali suna cewa la ilaha illallah. Lokacin da Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo ƙasar nan ya bayyana, ai ba ya samu mutane, ya samu musulmai, ba wai kafirai ya samu ba. Muna nufin ba wai mutane suke kiran kansu kafirai ba ne, mutane suke kiran kansu musulmai, suna sallah, suna wasu ayyuka na ibada na musulunci, amma abin da ya same su ya same su suna haɗawa da shirka, suna yamutsawa da shirka. Me shirka? Za su ce la ilaha illallah, kuma za su je wajen boka, za su yi tsafi. In sun zo faɗuwa za su kira sarkin garinsu, ko za su zo rantsuwa za su rantse da sarkin garinsu ko rawanin sarkin garinsu. Kun ga suna cakuɗa shirka da tauhidi. Abin da ya sa kenan Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo ya yi wa'azi, ya kira su, ya kira su, ya kira su zuwa ga barin waɗannan abubuwa na shirka, su bauta Allah shi kaɗai, su dawo kan bauta Allah shi kaɗai. Amma suka ki, ƙarshen ta sai da yaƙe su. Yaƙe saboda me? Ba a haɗa Allah da kowa wajen bauta. Da zarar ka haɗa Allah da wani wajen bauta, ka yi masa shirka, ka zama mushriki. Ka zama mushriki. Duk wanda ya zama mushriki kuma ya zama halalud dam, ya halatta a yaƙe shi don a dawo da shi kan hanya. Abin da ya sa Shehu Usman Dan Fodiyo kenan ya yi yaƙin sa, ba wai ya zo ya samu ƙasar nan mutane suna cewa su a matsayin su na kafirai ba ne, a'a, ya same su suna kira, suna iddiyayin musulunci, amma kuma ba sa ba da haƙƙin la ilaha illallah. Suna abin da suka ga dama na tsafe-tsafe, tsaface-tsaface, su camfe-camfe, su zuwa wajen boka da dai makamantan irin waɗannan abubuwa na rashin sanin Allah. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sai da shekara 13 yana kiran mutane zuwa ga tauhidi, har ma suka gaji da shi, mutanen Makka suka yi ƙoƙarin su kashe shi. Allah ya tsirar da shi, ya yi hijira ya koma Madina. Amma kafin ya hijira, lokacin da baffansa Abu Talib, mahaifin Ali bin Abi Talib, lokacin da ya zo rasuwa, me manzo Allah ya zo ya faɗa masa? Lokacin da ke kan gadon jinyarsa, kan gadon ajalinsa, ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya same shi akan gado, yana mutuwa ta zo masa. Ga su Abu Lahab suna kusa da shi. Manzo Allah ya zo ya ce masa, ya am, ya kai baffana, ka faɗi wata kalma ɗaya tak wadda ran lahira zan maka shaida da ita, ko kuma zan nemi maka ceto da ita. Ita ce mai la ilaha illallah.
Haka lokacin bai yi masa maganar su sallah, su azumi, su zakka, a ce kai wannan kalma kurum, ce la ilaha illallah, ta zama ita ce ƙarshen maganar ka, ƙarshen abin da ya fito daga bakinka. Zan yi ran lahira zai maka shaida da ita a gaban Allah, gaban Allah, ko kuma zan nema maka ceto da ita a gaban Allah. Su kuma waɗanda suke gefensa Abuja suna cewa, a yanzu za ka yadda ka mutu akan addinin yara, ka bar addinin iyayenka, ka bar hanyar iyayenka, ka bar abin da iyayenka suke yi, ka bi abin da yara suka zo da shi. Su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to su ne yara. Wani addini ne na iyayensa wanda yake faɗa na Abu Talib? Bautan gumaka. Bautan gumaka. Shi Abu Talib ɗin nan waye ne shi ne? Kafa manzo Allah. Ma'anansa me? Kanin mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba shi ba ne? Kanin mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana kan wani addini? Addinin iyayensa. Shirka. To ina masu cewa iyayen manzo Allah musulmai ne? Ina masu faɗin haka? Ga wani hadisi da ya karara ya nuna cewa Abu Talib yana kan addinin iyayensa ya mutu. Musulunci ma lokacin da iyayensa suka mutu, musulunci ma bai zo ba. An gane ko? Saboda haka sai ya mutu. Ƙarshen ta ya mutu akan cewa shi sa'amutu ala millati abai. Ƙarshen ta ya ce shi zai mutu akan addinin da iyayensa suke yi. Suwa iyayensa? Abdul Muttalib. Ko? Iyayensa ɗaya da mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullah. Saboda haka ita kalmar la ilaha illallah tana da girma, kuma ita ce ginshiki. In mutum ya yi imani da ita, ya yarda da ita, ya fahimce ta, ya yi aiki da ita a cikin rayuwarsa ta musulunci, to wuta ta haramta gare shi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya aiki da ita, la ilaha illallah, ya fahimce ta, ya aiki da ita, ya kuma yaƙini, ya yi kuma ikhlasi, wato yanzu haka ke komai Allah, komai baya bauta kuwa sai Allah, to makomarsa.